Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillahi, a koda yaushe da kuke biyo mu muke kawo muku interview daban-daban da yara-yaran 'yan dambe da manya-manya wanda ma suka daina, da za ku ji mu da su a wannan guri in Allah ya so da. To yanzu kamar yadda kuke gani a wannan lokaci, gani ga Hamisu Roget, wanda Hamisu Roget wanda kuka riga kuka sani a baya ya ba da gudunmawa sosai akan harkar wannan wasa, wanda kuma a lokacin su ne duk garin da kaji za ka ji ana Roget, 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 su Shagon Alabo, su Shagon Mada, su to duk dai lokacin su wayanda duk suka riga suka sani sun riga sun sani a wannan lokaci. To a yanzu za ku ji mu da hirar da Hamisu Roget a wannan lokaci, amma kafin mu shiga cikin hirar zan so Hamisu Roget ya yi masu saurare bayanin inda aka haife shi takameme don su sani kafin mu shiga hirar da zamu. Hamisu Roget, masu saurare za su zo su ji inda aka haife ka.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To, ni mutumin Kano ne.
Na'am.
Haihuwar Niger State.
Niger State.
A Niger aka haife ni.
Na'am.
Yawa, to kuma a nan na girma na, a nan mahaifina kuma yake.
Na'am.
Yawa.
To Roget, an haife ka a Kano ko kuma ka ce Niger State misali. A Neja din aka haife ka ko kuma a Kano aka haife ka, ko kuma a Neja ka zauna ko kuma a Kano ka zauna?
A Neja aka haife ni.
Na'am.
A Kano na zauna.
Eh, a Kano ka zauna. Iyayenka yan ina ne?
Mahaifina dan Neja ne.
Na'am.
Mahaifiyata a nan take.
To Hamisu Roget, mun ga a lokacin da ka shiga dambe, za mu ce a wannan lokacin, ko kuma ba za mu ce Hamisu Roget misali za mu ce ya bar dambe ma yanzu ga baki da, saboda mun ga idan zuciyar maza ta ɓaci ana iya kana ƙara iya tuɓewa. Daren kwanaki da yawa masoyanka wasu wanda suka dinga ba da suka dinga mamaki, an ga Hamisu Roget da ya daina damba, kuma sai aka ga Hamisu Roget ya dawo ya yi wasa. Ko me Hamisu Roget yake ƙara tunanin, ko ƙarfinsa ne yake ganin har yanzu da ƙarfinsa bai ci a ce ya yi ritaya ba, yake ganin cewa gwanda ya dawo ya wannan wasa?
Gaskiya ba haka bane.
Na'am.
Watan gaskiya da magana da ka faɗa haka ne, na daina dambe kwata-kwata sakamakon mahaifiyata da ta ce na haƙura, kuma na ga lokaci na na yi lokaci na, bai kamata in zo kuma ina maimaita lokacin wani ba.
Koma, gaskiya ne.
Yawa, to sakamakon haka na ce na daina. Kuma ga da wata habbakin daina min, habbakin dainawan an yi, kai ma ka buga aibin.
Gaskiya ne.
Na barin damban da na yi aka min ajo a nan Kano.
Na'am.
To na bari, to sakamakon barin da na yi, kuma mahaifiyata ta yi min faɗa akan cewa daman tunda na fara ta ce ba ta so ta ga ina yi, ta zo ta haƙura yi, ta ƙyale ni ina yi.
Na'am.
To na zo kuma na kai shekaru da dama ina yi, ta ga to in ma daɗi ne ake ji na ji, in ma wuya ne na sha, to na haƙura haka. Tunda ba za ta so ba uwar da za ta so ta ga ɗanta yana dambe.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? To sai ta ce min na yi na bari haka. Sai ce mata to shikenan na bari, na bari. To na bari kuma babu wani aiki da nake yi.
Gaskiya ne.
Babu abin da nake, amma gaskiya mafi akasari in ka duba za ka duk abokan dambe na yanzu nan babu.
Gaskiya.
Ba kowa. To za ka zo ne ka shiga abin nan ɗin yaro ka ce kai lallai abin da yaro yanzu yake yi, kai ce kai lallai sai ka yi shi.
Gaskiya.
Kaga ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
To sakamakon bana wani aiki, babu wani sana'a da nake yi. Sana'a biyu na iya a duniya. Daga tuƙin mota sai aski, shi kaɗai na iya. To kuma ban da abin yi din.
To yanzu Hamisu Roget, alhamdulillah, kamar yadda masu saurare suka ji wannan batu naka a wannan lokaci, an ga Hamisu Roget a yanzu haka da ƙarfinsa, kuma kamar yadda ka yi magana cewa sana'a wacce ka iya, ka iya tuƙin mota kuma ka iya aski. A yanzu ka ce Hamisu Roget a shirye yake da idan aka ce maka yau ka zo ga gurin aski an buɗe ma, ka zo ka yi aski, za ka iya zuwa ka yi wa mutane aski, ko kuma a ce Hamisu Roget zo ga mota za mu zo mu baka kamar haya patis, ka zo ka dinga jan mota zuwa gari ka za ka wotsa ya tukunna ma ka ce mota, mota wacce iri? Dan mota daban-daban ce, wani yana jan tirela, wani yana jan gob, wani yana jan gasu nan daidai da ike da mota dai ɗaya ce, in ka iya ka iya. Wacce mota daga ciki Hamisu Roget ya iya?
Gaskiya ban iya babban mota ba.
Na'am.
Amma mahaifina ni gada tuƙi ne.
Na'am.
Mahaifina babban mota. Don Niger State babu wanda bai san shi da tuƙin babban mota ba. Familin ɗin gidanmu ma gabaki ɗaya. To mafi akasari gaskiya na iya tuka dai ƙaramin mota.
Ƙaramin mota.
Eh.
To yanzu Roget ya taɓa yin kamar tuƙin, kamar a ce ɗiba fasinja ka kai wani gari ka dawo, ko baka taɓa gwadawa ba?
Na yi ya kai sau uku ma. Ina ɗiba don ni na aiki ne a nan na koyi tuƙi Kano.
A nan Kano.
Eh, Malam Katu. A nan na koyi tuƙi. Yawa, tun lokacin ana ɗaukan fasinja ma 15 zuwa Sharaɗa. Na zo ina ɗaukan mota, ana ban mota, ina tafiya Kaduna, Abuja, ina dawowa.
To za musu Roget, ka ce kai kanka damban da kai ba dole ce ta sa ba a saran ka kai wannan wasa?
Wallahi dole ce ta sa ni, saboda raina ne ya ɓaci daga kallo ne wallahi. Daga kallo ne na je ne na gani, don wanda na fara yin damba da shi a duniya shine Chalen Danja, Allah ya ji gashi, Allah ya gafarta masa. Kuma a ƙofar ruwa time ɗin da na fara dambe, na fara dambe 99. Na fara dambe a nan Kyalma.
Kyalma, na'am.
Na fara dambe. To da na fara yi, ran da na fara gaskiya ranar kisa ma na fara, ran da na fara ran na buge shi. Da lokacin yana kafa hagu da dama yana buge, duk ya buge arewata wannan. To sai ya zo ya buge wani ƙato. Na ma mata sunan shi. Da ya buge shi, ni kuma na ce ma abokin da muka taho tare da shi kallo, ce masa, kai, ka ji wannan ɗan yaron ko a ce ya buge wannan? Sai ce kai ba yaro ba ne, tsoho ne. Zai ce kai wallahi wannan bai iya min komai ba, abin da zai iya min yasa. Sai ce ƙarya Eh.
Kana waje kenan.
Sai ce to kai ni bari ga Allah. Sai ce shi wallahi ba za mu zo tare ba gobe, saboda kar in jaza masa wurin mahaifana. Sai ni kuma na zama jiki tunda na ga hanya. Na taho da kara na a leda, dan irin kyalle haka na gun teloli, na tattaro, na kulle, na kulle, na kulle, saboda na ga yanda yan damban suke yi tun kafin a shigo. In aka ce ka ba da, in ka zo sabo aka ce ka ba da aro, ka a baka aran kara, sai a yi hana ka. To shine na to da shiri na. Na zo ina tubewa, na zo gate aka hana ni shiga. Sai ce a dan damban ne ni ai, sai aka ƙyale ni na shiga. To ina shiga sai na duba ɓangaren da nake, da na daura hannuna sai na kai gadi tare da yara. Ina zuwa kawai sai na je na kama shi.
Shi wannan Calin Danja ɗin?
Eh.
Na'am.
Ina kama shi, sai mutane kowa ya zo, wannan ya ce a ya za a yi kama shi wannan, sai shi ya ce daure. Sai na daure. Ina daurewa kowa na tambaya na, kai za ka iya dambar shi? Ce zan iya mana. To ya biyo wannan nan kake nan kaso dai, sai na dan rufe ido na dai na yi shahada na kai hannu kawai sai na same shi. Ina samun sa sai ta yana daga gaba zai magaba, sai na duka, sai na da kike shi, sai tafi can sai faɗi.
Sai ya faɗi.
Eh, shi kenan aka fice shagon waye kai? Sai na ga to babu wanda nake so in ba Mamman ba. Ya ce ni shagon Mamman Raba Gadama.
To Roget, ya aka ka samu wannan suna na Roget?
Eh, gaskiya na taɓa recruitment na soja. To kuma bayan wannan ma ina yin cadet, na yi cadet, na yi man over. To a lokacin ina sa uniform na cadet. To ka san kuma military uniform ne. To da inda na je sai a ce mai to zuwa na ga da Tamburawa da uniform din na je, sai aka ce a wannan ai Roget ne. Shikenan da na je a gada Tamburawa na ƙara komawa dambe. To komawa na gada Tamburawa da na koma dambe, to shine sai ake kira na, aka ce ya suna na? Shine sai aka ce a ai wannan Roget ne, soja ne ba. To shine dalilin samun suna na Roget.
To Hamisu Roget, alhamdulillah, kamar yadda muka ji wannan batu naka da wannan bayani naka gayi a wannan lokaci, mutane da yawa a yanzu haka wanda duniya suke kallon mu da ni da kai sun ga tabbas a bayan da kace ka daina dambe, kamar yadda muka magana a baya, Hamisu Roget sun ga ya dawo dambe, har kai yan kashe-kashe kuma an zo an bige ka daga baya, wanda kai kanka yanzu a yanzu kake bayanin cewa ba a san ranka kai wannan dambe ba. Saboda haka a yanzu haka Hamisu Roget, mun san kana da masoya a da tun da wanda suke kallon wasanninka, suke kallon wasanninku a wannan lokaci wanda kuke tashe. Maybe in aka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a muka sa'a, a cikin masoyanka wani zai iya ji, zai iya cewa a Hamisu Roget, bari mu taimaka wa Hamisu Roget da sana'ar da zai yi, ko kuma mu taimaka masa da yadda za mu yi in muna da mota wacce Hamisu za mu bashi ya je ya ja ya je ya sha, in kuma da yadda za mu bashi jari ya je ya buɗe gidan aski ya aski, za mu iya samu a wannan lokaci. To amma yanzu askin ne da nake tunanin in aka ce Hamisu Roget ga kilifa ga waye, za ka iya aski?
Duka zan iya, ba abin da ba zan iya ba. Na iya aski, magana Allah sosai. Amma a yanzu ba dole sai askin ba, duk abin da ya samu na sana'a wanda mutum zai iya samu, wallahi zan iya. Kaga trader ma ina sha'awarta. Ina sha'awar trader wallahi.
Yanzu in ka samu trader tsab zaka zo na ka
Wallahi zan zauna. Dan yanzu abin da ya hana na aure, wallahi mahaifiyata tana na aure, ta ce ba zan yi ba sai ina da ɗan sana'ar da nake yi.
Gaskiya ne.
Kuma tana da gaskiya. To in yanzu wallahi na samu ɗan jarin da zan fara yi ko yaya yake, Wallahi bi jahi Rasulullahi zan tsaya.
Gaskiya ne. To Hamisu Roget, a wannan lokaci muna so mu buƙata ka karanto mana lambar wayar ka, saboda ba mu sani ba, duniya tana da faɗi. In Allah ya da rabanka za ka iya samu a gurin wasu bayan Allah wayanda suna nan, tunda sun ji cewa misali a wannan lokaci ka riga ka bar wannan sana'a ta dambe, kuma in Allah da baka sha'awar ka ƙara koma ka yi, so kake ka samu jari ka gina kanka ko ba yawa ka fara sana'a. A wannan lokaci Hamisu Roget, muna so ka karanto mana lambar wayar ka.
Okay, 080 34 92 18 38.
080 34 92 18 38. To masu kallon mu, kuna jin mu da Hamisu Roget, kun ji lambar wayarsa Roget, wanda ya buga wasan dambe shi ma sosai sosai, kuma ya ba da gudunmawa a wannan lokaci. Ga wanda yake da niyya taimakawa Hamisu Roget akan wa shi ma ƙoƙarin da ya yi akan wannan wasa namu na gargajiya a duniya, ya ba da gudunmawa sosai. In Allah ya yi da rabansa zai samu insha Allah rabbi. Hamisu Roget, mun gode, Allah saka da.
To, na gode musu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke biyo mu kuke saba a koda yaushe kuke kallon mu. A yau ma dai ga inda Lagada za ku ga mu dan wani short video wanda za mu dan taba da ainihin Lagada. Duk da Lagada ya je jihar Katsina, dan Lagada mun ga har an so a cire Lagada haƙori, dan ma mu ce an fara cirewa. Amma maybe Lagada haƙorinka fa da aka fara taɓa ma ba abin mamaki ba ne ba. Ina ji kwanaki da muka hira kayi wa masu wawulo tsiya, kana cewa mutum zai zama wawulo, kai ma gashi nan an fara taɓa ka, haƙorinka za a fara gutsire ma shi, kai ma za ka koma mai wawulo. Ko me Lagada zai ce da wannan?
Eh, gaskiya a baya na yi wani magana wacce bai kamata in yi ta ba.
Gaskiya ne.
Daga baya take ɗan sosa ƙwaƙwalwa, kuma Allah ya sa kuma tunani na ya zo ne cewa na gano na yi kuskure. Ai duk wanda ke da dama ɗayan biyu ne. Ko ba haƙori ko kuma bakin zai dare. Dama ɗayan biyu, tunda shi ma zuwa yayi wani.
Gaskiya ne.
To jiya a jihar Katsina na gani ana duka na, wallahi na garabin haƙori na a hannuna. Na can ciki ma wallahi.
Ka garban haƙorinka a hannunka.
Eh, amma cikin ikon Allah na ji dai ko zafi kwata kwata baya min, ko ya ɗan balle ne dai.
Eh, ya balle.
Dan Sokoto ya zo, ya za a koma? Na ce a na tashi. Na yi suka ce ɗan Sokoto tsakanin da kai babu yaudara. Idan ma gari ya ba gan da wato na tafi gida.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah kan
To kai daga zuwa kwana ɗaya Lagada sai ka baro garin Katsina.
Su ba Kano kwana na biyu. Na yi dambe da wani yaro na farko, shi yan maki. Ya bani wahala. Na tattaɓa shi, amma gaskiya ya fi taɓa ni. Sosai na ɗan shasha wahala. Jiya na yi dambe da wani ɗan makwaro ko Ɗan makware.
Ɗan makware.
Wani ɗan kallo Eh, kaga yan kallon Katsinan nan.
ɗan gurmaɗa.
Wani kiya ne wani shawara wai baya gani ta wani ido. Na je na gama kwanto na bi ta idan ina zuwa ji ne gawo.
Ya naushe ka.
Ya naushen na dawo. Sai na je na ce wallahi ba zan koma ba. Ba zan koma.
Wato an gaya ma da yake su suke cewa baya gani ta wani ɓangaren.
Wai makaho ne.
Eh, makaho ne.
Wallahi iya gani na makwaran. Wallahi ga iya gani na kama kare na murɗa. A banza bai aiki ba.
Gaskiya ne.
To da abin da Allah ya rubuta zai faru zai faru. Na ji za ka na dawo lafiya kalau ko.
To Lagada, akwai sako da wato Zubairu bini Abdullahi ya ce a baka na naira 4,000, ya ce a ba Lagada shi ma gashi dai saboda burge shi da kake yi, ya ce a kuma baka. Lagada ka zama dan tashi, ko ina kiran ka ake Lagada, ana cewa gashi. To amma kuma Allah ne shi ne yake yi, ko ba gaba? To Lagada, ga naira 4,000 daga Zubair bin Abdullah, ya ce a baka wannan naira 4,000, Lagada ya je ya abun nan ya yi buƙata da ita.
Zubairu bin Abdullah. Na gode, na gode.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah ya tsare.
Amin.
Mun kuɗi an ba mu shi muna amfana wa iyayenmu.
Gaskiya ne.
Shi yasa yake dawa wani yake karo mana.
Gaskiya ne.
Mun gode, mun gode. Kuma wanda muka ci ba mu kaɗai muke ci ba. Jama'a suna ganin su ta magana. Wani ma sai bayan kwana 10 zai ga bidiyo. Ya haka inda kuɗari in bashi ko 50. Na gode, na gode.
Gaskiya ne.
Allah ya saka alkhairi Zubairu bin Abdullah. Na gode, na ji jihar Katsina na sha da kyar.
Ka sha da kyar.
Wallahi da kyar na sha.
To Lagada, misali da ka sha da kyar, ana tunanin Lagada zai je ya buge kamar mutum uku ko huɗu. Ya dawo sai ga kuma ga Lagada ka ce an ciro ma barin haƙorin ka.
Wallahi na gaya ma da kyar na sha, amma ba gaskiya dan Sokoto yes. Ba ga na ɗan fari ba. Wallahi.
Wato haka yi fari.
Wallahi wani hotel ajiye.
Saboda Dan Sokoto ya aje ka a hotel.
Hotel da fura da nama. Da ci na ƙoshi. Amma in wani ne tsaya ya cin naman nan da yamma ta dukan shi. To na ɗan saba ci a gida gwannan to gida.
Eh, au ba ka tsaya ka ci naman bago ba ka ƙara fita gidan filin wasa.
I Musbahu Kano because of I have a Examination on tomorrow, insha Allah. Isa na ce I must come Kano State. Ina no stop for Katsina State.
Gaskiya ba za ka zauna ka zauna ba saboda kai kana tunanin To yanzu Lagada, a ƙarshe me za ka ce wa al'umma?
Ya mana. Eh, abin da cewa al'umma, na gode, na gode. Allah ya saka alheri. Akwai kalmomi da nake faɗa a baya.
Na'am, kamar?
Zagi haka nake cewa zan ci ban mutum. Already ina wasa ne, amma zan yi zagin wani, wani yana ƙaunar shi. Da Allah abun afuwa.
Gaskiya ne.
Da Allah na daina wa.
Eh, gaskiya ne.
Insha Allah.
Eh, wato kai ma Lagada kowa naka ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kake kallo, sai dai ka ce zaka tumurmasa mutum saboda.